Rundunar 'yan sandan ta ce ta janye gayyatar da ta yi wa Sarki Sanusi ne bisa shawarwarin masu ruwa da tsaki da kuma ganin cewa ba a siyasantar da aikin 'yan sanda ba ko kuma ya musu mummunar fassara, a cewar sanarwar da ta fitar a shafinta na Facebook. A maimakon ya kawo kansa, sanarwar ta ce an umarci jami'an sashen leƙen asiri na tarayya da su tafi jihar Kano domin karɓar bayanai daga Sarki Muhammadu Sanusi. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun kakakin rundunar ACP Muyiwa Adejobi ta ce tun da farko sufetan 'yan sanda ya gayyaci sarkin ne domin ba shi damar kare kansa bisa ga abubuwan da suka haifar da tashin hankali a lokacin da ya dawo daga sallar Idi. Kayode Egbetokun ya ce dama rundunar ta samu wasu bayanan sirri na yiwuwar ɓarkewar hatsaniya a lokacin hawan sallah, wanda sarakunan biyu Alhaji Aminu Ado Bayero da Alhaji Muhammadu Sanusi Lamido suka shirya yi. Wannan ne ya sa sufetan tura mataimakin sufeta janar na 'yan sanda mai kula da sashen binciken manyan laifuka DIG Sadiq Abubakar domin ya tattauna da sarakunan Kano biyu, kuma duka suka amince cewa ba za a gudanar da wannan bikin na al'ada ba domin tabbatar da zaman lafiya da kare lafiyar al'umma. To sai dai ya ce duk da wannan yarjejeniya, Sarki Sanusi, wanda ya halarci sallar Idi a cikin motarsa, ya yanke shawarar hawan doki bayan ya dawo daga sallar Idin tare da rakiyar 'yan banga, lamarin da ya haifar da wata arangama da ta yi sanadin mutuwar wani Usman Sagiru tare da jikkata wasu da dama. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce bata ji daɗin wannan lamarin ba, kuma duk mutanen da aka samu da laifi za a gurfanar da su a gaban kotu. A cewar jami'an tsaron, yanzu haka an kama wasu da ake tsare da su. Daga bayanan da suka bayar nema aka gayyaci Sarki Sanusi, sai dai a maimakon ya kawo kansa, jami'an rundunar za su je su karɓi bayanansa. Rundunar ta nanata cewa tana gudanar da ayyukanta ne bisa ƙa'idojin tabbatar da adalci, taka tsantsan da kuma ƙwarewa. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.